Bayan tsagaita wuta, bayanan sirri na ƙara fitowa daga Gabas Tsakiya. Ƙasar Iran ta fito ta watsa wa Washington ƙasa a ido tare da wallafa wasu zafafan hotuna da ke nuna zahirin abin da ya faru a fagen daga. Wannan shine asirin da ya biyo bayan wani ƙazamin lugudan wutar makamai masu linzami da ya girgiza manyan cibiyoyin Amurka a yankin Gabas Tsakiya baki ɗaya. Kuma ku biyo mu domin mu tantance muku komai daki-daki. Masu sauraro, a jiya Iran ta wallafa wasu hotuna da ke nuna irin barnar da aka yi wa na'urar radar Amurka masu aikin hango barazana tun daga nesa a sansanoni daban-daban. Abin da ya sa wa ikirarin Washington na cewa ta yi nasarar kakkaɓo makaman Iran ɗin da ta harba a yaƙin kwana 2 da suka gabata a yankin tekun Fashi gaba ɗaya. Wannan sabon zazzafan martanin ya fito ne daga ofishin jakadancin Iran da ke Kenya, wanda ya cicciki Amurka kai tsaye a wani rubutu da ya wallafa a shafin X. Wanda hoto na farko, kamar yadda kuke gani, ya nuna halin da sansanin sojin saman Amurka na Ali Al-Salim ya tsinci kanshi bayan hare-haren da Iran ta kai. Hotunan suna nuna yadda wurin yake a baya da kuma yadda ya zama a yanzu bayan wannan mummunar barnar ta tarihi. A wannan muhimmin wuri na soji, Iran ta yi iƙirarin cewa ta ruguza wata na'urar rada ƙirar ASR 1000 mallakar dakarun Amurka, waɗanda ta siffanta a matsayin 'yan ta'adda masu kisan yara. Hoto na biyu kuma yana nuna irin barnar da aka yi wa sansanin soji da ke Bahrain, wanda masu sauraro, idan kuka lura, akwai wani gini fari mai siffar ƙwallo wanda shine ke bawa waɗannan na'urori masu rauni kariya a sansanin. Iran ta ce ginin ya ruguje baki ɗaya a wani mummunan hari da ta kai wanda ya narkar da radar ƙirar TPS 59 wacce dakarun Amurka ke amfani da ita a wannan sansani. Masu sauraro, waɗannan na'urori ba wai ƙananan abubuwa ba ne na yau da kullum a yaƙin soji. Suna da matuƙar muhimmanci a tsarin bayar da bayanan sirri a yankin domin gano jiragen sama da ke tahowa da kakkaɓo jirage marasa matuka, wato drones masu kawo hari, da kuma sanya idanu kan barazanar makamai masu linzami a faɗin yankin tekun Fasha. Don haka ya zama duk wani hari da ya yi nasarar lalata irin waɗannan na'urori, to fa tabbas ba ƙaramin koma baya bane ga dakarun sojin da kuma ita kanta Amurka. Amma Iran bata tsaya a nan ba, rubutun da ta wallafa ya sake watsa wa Washington ƙasa a ido, inda ta ce, "Ku ci gaba da sharara ƙarya yara, abinda kawai ke rugujewa a yanzu shine kima da amincinku." Wannan ya zama wani martani ne kai tsaye ga yadda Amurka ke yawan cewa ta kakkaɓo hare-haren Iran sannan kuma ta ruguza ƙarfin sojan Tehran. A yanzu dai maganganun ɓangarori biyun suna ci gaba da cin karo da juna, kuma babu alamar wani yana son ya ja da baya. Wanda masu sauraro, wannan cacar baki ta zo ne biyo bayan hare-haren ramuwar gayya da Iran ta kaddamar kan sansanonin sojojin Amurka a Kuwait da Bahrain a ranakun 10 ga 11 ga wannan watan Yuni da muke ciki. Waɗannan hare-hare sun biyo bayan wani gagarumin farmaki ne da dakarun sojojin Amurka suka kai kudancin Iran ta hanyar amfani da makamai masu linzami ƙirar Tomahawk masu cin dogon zango da dama, biyo bayan kakkaɓo wani jirgin yaƙin Amurka mai saukar angulu ƙirar Apache. Ƙasashen Kuwait da Bahrain da ke zama manyan ƙawayen Amurka a yankin Gabas Tsakiya sun sake shiga tsaka mai wuya yayin da Iran ta tsananta kai hare-harenta a dare biyu a jere domin ramuwar gayya kan hare-haren Amurka a cikin ƙasarta. Wanda kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Mahran na ƙasar Iran ya fitar da wani rahoton cewa dakarun rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran, wato IRGC, ta ƙaddamar da abin da ta kira kashi na farko na gagarumin farmaki wanda ya ƙunshi harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a cibiyoyin sojin Amurka daban-daban a faɗin yankin. Jami'an Iran sun yi iƙirarin cewa sun kai hari a wurare guda 18 da ke da alaƙa da Amurka a yayin wannan aikin. Wanda daga cikin wuraren da IRGC ta ambata akwai sansanonin sojin sama na Ali Al-Salim da Ahmad Al-Jabir a Kuwait da kuma sansanin Sheikh Isa da ke Bahrain. A wata sanarwar ta daban kuma, rundunar sojojin Iran ta yi iƙirarin cewa ta harba makamai masu linzami kan na'urorin kariya na Patriot da kuma cibiyoyin sadarwa na rundunar sojojin ruwa ta biyar ta Amurka, wato Fifth Fleet da ke Bahrain. Tehran ta ƙara da cewa ta tura da jirage marasa matuƙa masu ƙunar baƙin wake zuwa hedikwatar rundunar domin mayar da martani kan abin da ta kira hare-haren Amurka a kudancin Iran. IRGC ta ce an gudanar da hare-haren ne domin ramuwar gayya, sannan ta yi iƙirarin cewa sun samu nasarar lalata wurare da dama da suka nufa. Sai dai masu sauraro, duk da haka.
Kawo yanzu babu wani tabbaci na gaggawa daga ɓangaren Amurka, Bahrain ko kuma Kuwait akan wannan ikirari na hotunan da tauraron ɗan adam da Iran ta nuna. A gefe guda kuma, masu sauraro, wata dambarwar diflomasiyya da ke sake ɗaukar hankalin duniya ta sake zuwa da wani sabon salo na daban. Shugaban Amurka Donald Trump yana ta yaɗawa a kafafen sada zumunta cewa an kusa karkare tattaunawa kuma ana shirin sanya hannu kan wata gagarumar yarjejeniyar sulhu tsakanin Amurka da Iran. Sai dai yayin da Trump ke cewa an kusa cimma matsaya, ita kuma Tehran ta nuna fargaba da ɗarɗar game da batun lokacin. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, wato Ismail Baghaei, ya bayyana cewa dole ne a jira mu mai dogon nazari game da ranar da za a sanya hannu, amma abin ba zai faru nan da nan ba. Wanda masu sauraro, idan har wannan yarjejeniya ta tabbata, tana ɗauke da wasu sharuɗa masu tsauri waɗanda za su iya canza alƙiblar tattalin arziki da ma tsaron duniya baki ɗaya. Ga manyan abubuwan da ke kan teburi. Na farko, mashigin ruwan Hormuz. Amurka za ta janye takunkumin da ta ƙaƙaba wa safarar jiragen ruwan Iran, wanda wannan mataki zai ba da damar sake buɗe mashigin ruwan Hormuz, wato Strait of Hormuz, wacce take zama hanya mafi muhimmanci na jigilar man fetur ɗin duniya. Sannan na biyu kuma shine mika ƙurar nukiliya, wato nuclear dust. Wannan shine babban sharaɗin da shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya fi muhimmanci a wurinsu. Amurka ta buƙaci Iran da ta mika dukkanin sinadarin uranium ɗin da ta tace ta adana. Trump ya bayyana cewa za su ba mu ƙurar nukiliya idan muka ƙulla yarjejeniya yanzu. Za mu zama abokai, za kuma mu kwashe kayayyakinsu mu lalata su gaba ɗaya. A ɗaya ɓangaren kuma, ƙasar Iran ta daɗe tana ikirarin cewa hana ta tace uranium ko kaɗan tamkar tauye mata haƙƙi ne na ƙasa, wanda hakan ke zama jan layin da ba za ta taɓa yadda a tsallaka ba. Masana na ganin cewa idan har aka sanya hannu kan wannan sabuwar yarjejeniyar, to fa tabbas za ta zama iri ɗaya da tsohuwar yarjejeniyar nukiliya ta JCPOA wanda aka kulla a zamanin tsohon shugaban Amurka Barack Obama, wanda a shekarar 2015 shugaban Amurka Donald Trump ya nuna ya tsani wannan yarjejeniyar, har ma daga baya ya fice daga yarjejeniyar tare da zargin Barack Obama. Wanda masu sauraro, a wancan lokacin a ƙarƙashin tsohuwar yarjejeniyar an takaita yawan uranium ɗin da Iran za ta iya ajewa da kashi 98. To amma bayan fitar Amurka daga yarjejeniyar a shekara ta 2018, Iran ta fusata ta kuma koma gadan-gadan wajen tace sinadarin uranium ɗinta har zuwa kashi 60 cikin 100 na tsabtataccen uranium da zai iya haɗa makamin nukiliya. Sai dai kuma a watan Yuni shekarar 2025, dakarun Amurka da Isra'ila sun kai farmaki kan cibiyoyin nukiliyar Iran, musamman na ƙarƙashin ƙasa da ke Isfahan, lamarin da jami'an Amurka suka ce ya mayar da shirin nukiliyar Iran baya sosai. Wanda a yanzu haka hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, wato IAEA, ta ce tana buƙatar a bata damar shiga waɗannan ramuka na ƙarƙashin ƙasa domin tabbatar da abubuwan da aka lalata tun lokacin da sabon rikicin ya ɓarke a 28 ga watan Fabrairu. Sai dai Iran ta ce wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba har sai an cimma yarjejeniya da ita. A halin yanzu, masu sauraro, duniya ta zuba ido tana kallon ko wannan sabuwar yarjejeniyar da ke tsakanin Amurka da Iran za ta kai ga cimma gaci ko kuwa za mu ji an koma fagen yaki kamar yadda aka saba. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.